ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Ga mu a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a Masjid Al-Ansar. Karatunmu na mata da muke a watan Ramadan, yau za mu ɗora kan inda muka tsaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yau za mu yi magana ne akan hukunce-hukuncen zubar da ciki da ɗaukan ciki na mata. Allah ya kawo mu zamanin da uzuri yakan sa a zubar da cikin mace. Uzurin nan ya rage ko dai karɓaɓɓe a shari'a ko kuma na son zuciya wanda ba karɓaɓɓe ba. To shine yau za mu tattauna akan mai hukuncin mace ta ɗauki ciki, Allah ya mata arziki, tana da rabo, da je ta zubar da shi. Ba wai ɓari, in an ce ɓari wannan a kuskure ne, amma ina maganar mace da zai sha wani magani ko ƙwaya ta sheƙar da ruwan cikin da ta ɗauka, shine muke magana a kai. Me shari'a ta ce? Allah ya ganar da mu, Allah ya raba mu da aikata kuskure. Na farko dai mun karanta da ku cewa yana daga cikin manufar yin aure shine a haihu. Kashe wannan. Manufar yin aure shine a haihu, a samu ɗa. Don ku ‘ya'ya abin so ne, kuma ‘ya'ya alheri ne, albarka ne, musamman idan Allah ya taimaki mutum suka zamanto wanda za su sa mutum farin ciki ne da kwanciyar hankali. Akwai wani lokacin kuma za ka ga 'ya'yan ana gudunsu, ana tsoronsu, saboda ɓacin zamani da mutanen zamani da canjawan al'amura. Wani ɗan ma za ka ga da ka haife shi ma gwanda babu shi. To amma wannan gaibu ne, ba a sani ba, tunda yaro yana jariri ba za ka iya mai hukunci ka ce na banza ne ko na kirki ba. Amma dai abin so mace ta haihu, ta reni kayanta har ya kai ga girma, ya kula da ita, ta kula da shi. To meye hukuncin zubar da ciki? Ga hukunce-hukuncen nan, maganganun malamai kamar haka. Na farko dai, malaman fiqh sun yi ittifaqi akan tahrimu isqatil janin, haramcin jefar da ciki, zubar da ciki bayan an busa masa rai, sai dai inda larura. Amsa ta farko, haramun ne a zubar da cikin mace. Ina miki magana ke, zai iya bi ta kanki, mai gidanki ce baya son haihuwa, ko kin ɗauki ciki shi yanzu bai shirya wa kula da ciki ba, da wasu uzurori dai na banza da mazaje suke faɗa. Kar ki kuskura ki je a miki allura a sheƙar da cikin nan ko a zubar da shi in ba tare da akwai wani uzuri ko dalili na shari'a karɓaɓɓe ba. Kuma dalili na biyu, zubar da cikin nan jefa rayuwar uwan ne cikin haɗari. Duk lokacin da aka ce za a zubar da cikin mace, To ita kanta zai iya yiwa a zubar da ita ita ma. Kun gane me nake nufi? Duk lokacin da kika wayi gari an ce yau za a zubar miki da ciki, to ɗarɗar ne, Allahu alamu ne. Ke kanki uwar kina cikin haɗari, dan zai iya yiwa a wani kuskure, wani ciwo ya biyo baya, ko wani jini ya yanke, abin ya zo ya zama matsala. To wani irin larura ne take sa a bawa uwa dama ta zubar da ciki, ko uba ya zubar da ciki, ya sa uwa ta zubar da ciki? Shine idan uwar tana fuskantar wani barazana na rayuwarta ita kanta idan cikin nan yana jikinta. Lokacin da ake ganin in an barki da cikin nan, to ɗayan biyu ne, ko dai ki rayu ko kuma ki mutu. Ɗan zai iya kashe ki, ɗan zai iya zama sababin mutuwarki. To a nan gurin za a iya sheƙar da shi a zubar da shi. Sai maganar busa rai, wanda za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah. Akwai lokacin da ɗan cikin akwai rai, akwai lokacin da ba rai. To ana magana akan haramcin zubar da cikin ne idan ya zama da rai a cikin kwanaki 10 bayan wata 4. Kamar yanzu idan mace tana da wata 4 da kwana 10, idan ciki, tarihin cikinki ya kai wata 4 da kwana 10, kamar yadda hadisi ya tabbata, to wannan ɗa an busa masa rai. Abu na biyu, malamai sun yi ittifaƙi duk ɗaya jariri da ya girma a cikin ciki har halittarsa ta fara bayyana, duk wanda ya zubar da wannan ciki bai da bambanci da wanda ya kisan kai. Duk ɗan jariri, duk cikin da cikin ya ɗan fara girma har wani abu na halittarsa ta fara bayyana, kuma wata ta je ta sha ƙwaya, ko aka yi mata allura, ko wani ƙwararren likita mai wankin cikin mata ya je wanke sheƙar da cikin, kuma ɗan wani ɓangare na halittarsa ya bayyana, to wannan sunansa kisan kai. Sai an ba da diya. Wannan duk malaman fiƙihu sun yi magana akan al-ghurra, diyatul janin. To menene alamar halitta ta fara bayyana akan ɗa, a jikin ɗa? Kamar idan gashi ya fara tsirowa a jikinsa, ko kuma Allah ya fara halittar ƙafafuwa na jariri, ko Allah ya fara halittar yatsu na jaririn da makamantan wannan, gashi, ƙafafuwa, ‘yan yatsun yaro. Wannan kenan wani abu ya fara bayyana a gare shi. To sai a kiyaye, mata kuma su rinka kula. Idan an zubar da shi an yi jinaya ne. Wasu malaman magana ta uku sun tafi akan ya halatta a zubar da cikin mace, ya halatta a zubar da cikin mace idan wani abu na halittar ɗan bai bayyana ba, sabon ciki kenan.
Ba a suranta halittarsa ba, gashi bai fito ba, kafafuwa ba su bayyana ba, kaza kaza dai. Wannan ana nufin idan cikin yana kamar kwana 40 na farko, an gwada cikin nata bai wuce kwana 40 ba, wannan suka ce ana iya zubar da shi saboda bai gushe ba yana digon maniyi ne. Dan mutum ya zubar da maniyi, wannan ba wani abu bane, bai da bambanci, kaman azalo ne, kaman isqat ne, isqat almani kharij alfarj, kamar irin waɗanda ba sa son haihuwa ne, maimakon mutum ya bari maniyin namiji haɗu da mace sai ya zuba da shi a waje. Kenan waɗannan malaman suna tafi idan sabon ɗaukan ciki ne, wata ɗaya ne da ɗan kwanaki, ba abin da ya bayyana gare shi, wannan babu laifi, za a iya zubar da shi, in ji su da faɗa. Fahimtar su ne, ra'ayinsu ne. To yanzu dai bari mu taƙaice zance. Menene maganganun malamai a taƙaice a taƙaice, don maganganun suna da yawa. To amma nan makaranta ce ta azumi, ba makaranta ce ta buɗe abubuwan a fili gaba ɗaya ba. Kawai zan ba ku a matsayin hukunci da za ku je ku bauta Allah. Akwai Imam Ghazali, Allah ya masa rahama, ya yi bayani akan waɗannan abubuwa, Allah ya masa rahama. Akwai Imam Qadi Khan, shi ma an tafafatawa da shi, ya tattauna akan wannan. To a taƙaice yanzu da me za mu tafi? Me hukuncin zubar da ciki? Za mu raba hukuncin kashi-kashi. Idan sabon ciki ne da bai daɗe ba, wata ɗaya da wani abu, wasu malamai sun tafi akan a iya zubar da shi, amma makaruhi ne. Makaruhi bai kai haram ƙarfi ba. Wannan idan sabon ciki ne ya bayyana, amma fa akwai laifi. Idan kuma an fara suranta halittarsa, ɗan ya tsallaka har ya kai wajen wata 4, to wannan haramun ne. Duk wacce da take da ciki ya kai wannan watannin, haram ne kai tsaye. Shine mafi tsananin haramci ma bayan an busa wa ɗarai, idan ya zama babu larura. Da haka haramun ne zubar da ciki, haramun ne mace ta je saboda kawai mijinta baya son 'ya'ya a zubar da ciki. In ma sabon ciki ne ma, to makaruhi ne a shekar da shi. Wasu ma malaman suka ce in dai babu wani ma uzuri, shi ma haram ne, don me Allah ya yi wa mutum wani ni'ima da kyauta zai je zubar da shi? Ana samun matsala a yau, maza suna ƙin 'ya'ya, wasu daga cikin maza ba sa son haihuwa, su ta faɗa da matansu, wai mace sai a takure ta a ce ba a yadda ta haihu ba. Akwai matar da take fatawa ta ce mai gidanta ya ja mata kunne ya ce in ta kuskura ta ɗauki ciki a bakacin aurenta. Yanzu namiji mai hankali, namiji mai mutunci, namiji da ya san ya kamata, ya kamata ya buɗe baki ya gaya wa matarsa cewa wai in ta bari ta ɗau ciki a bakacin aurenta? Daman ɗaukan cikin zaɓin a hannunki yake?
Ba a hannun Allah ba? To ɗaya daga cikin illan auren jahili kenan, auren mara addini, auren wadda baya tsoron Allah, baya sauraron wa'azi. Maza, ku ji tsoron Allah, ku daina tsanantawa matanku, kuna kafa musu dokokin wanda ba hakkinsu ba ne. Tunda ba ka son haihuwa, meye ma ya kai ka na yin auren? Wallahi wallahi na gaya miki, ni yanzu 'ya'yan nan sun ishe ni. Daga yanzu in aka sake haihuwa a gidan nan, wallahi da ke da 'ya'yan nan sai na kore ki a gidan nan. Wannan jahilci ne, wannan rashin ilimi ne, wannan rashin karatu ne, kuma sabawa Allah ne. Duk matar da take da miji irin wannan, to a tausaya mata, a taya ta addu'a Allah ya kuɓutar da ita. Shi yasa duk lokacin da za ku yi aure, ‘yan matanku da zawarawanku, ina ba ku shawara ku rinƙa yin yarjejeniya. Ku rinƙa yin me? Yarjejeniya tsakaninku da mazajen da za su aure ku. Kar ka zo ka takura mini, kar ka zo ka matsanta mini, kar ka zo ka kafa min dokar da Allah bai kafa min ba. Ban ce za ka yi ba, amma na san wasu masu maza suna yi tun ran gini ran zane. Ba zan zo in ɗauki ciki ka zo ka sani ina ta bin asibitoci, kowa ya gani ya ga ga matar da take yawo a zuban mata da ciki ba. Wata rana a ƙoƙarin zubar da cikin aje a shekar da keke ma a zubar da ke gaba ɗaya, ku tafi kabari tare. Wani kuma ke ne baya so ya haihu da ke, ke ɗin ce ya tsane ki ke. Me yasa? Kin zama ƙwallon mangwaro, ya gaji da ke. Akwai dalilai da yawa. Ɗan adam in ya daɗe tare da mutum, in dai ba imani aka samu ba, to sai ka ji mutum ya ishe ka. Ka zauna da mutum shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20, kullum a kwana a tashi tare, gida ɗaya, wuri ɗaya, komai. Wannan in ba tsoron Allah da tunanin za a samu lada ba, ai wanda ba da wannan ai sai ki ga yana fara wulaƙanta mace. Wani mijin ku ya riga ya san sirrinki, ya kammale da ke, gaba ɗayanki a tafin hannunsa kike. Don haka yake amfani da wannan dama ya fara miki kora da hali, ya fara yaƙar ki akan cikin da kike ɗauka, ya jefa ki cikin tasku da damuwa. Mace ta yawo da ɗan ƙaramin ciki, za ta je ta zubar da shi saboda mai gidanta ya ce in dai cikin ya bayyana a maimakon aurenta. Ko kin san cewa yau akwai matan da ba sa iya ma bayyana suna da ciki a watannin farko saboda kar su nuna mai gidan ya gani ya ce zai zubar da shi ko a zubar? Wallahi ɓoyewa take, sai dai in ya ɗaga kawai ya bayyana. Wani kuma kishiyarsa, kishiyarki ce za ta zuga ta ce ya za a barki kina haihuwa, ita ba ta haihuwa. Lalacewar fa har ta kai ga wannan, kishiya ta hana kishiya haihuwa a gidan wani saboda tunani akan al'amura na duniya kawai da neman kai miji kabari tun lokacinsa bai yi ba. Dan gani ake yi za ka mutu ka bar su saboda cin gado. Bai da kyau. Kar ku kuskura ku shiga gonar Ubangiji. Akwai likitoci marasa tsoron Allah wasu da kawai in dai ana neman a zubar da ciki to a same su kawai. Wasunsu kafirai ne, wasunsu musulmi ne. Ku dai masu sallan, duk likitan da ya zama sana'arsa ce in an ɗauko ciki ya zo ya zubar, ya shirya ba da amsar kisan kai da ya ta yi a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Duk wani nurse da yake da ɗabi'ar a kawo masa ciki ya zubar, a kawo ciki ya zubar, shi ya ƙware, yana da wata allura mai zafi mai sheƙar da ciki.
Shi kawai a tura mai kuɗi, in ya ga alam, in ya ga alert, in ya ji alert kawai zai zo a surkuma miki allura a zubar. Ka shirya tsayawa gaban Allah akan kisan kan da kai na adadin 'ya'ya bila adadin. To abin tausayin ma wasu kafirai ne, ba ma musulmi ba ne. Kuma illar likita mai wannan ɗabi'ar, hatta 'yan mata za su iya zuwa su je su ta cikin shege suna kawo masa yana zubarwa, tunda ya mai da abin sana'arsa ne zubar da ciki. Yarinya budurwa ta je ta ɗau ciki, da abu ya bayyana ta je ta ɗan yi 'yan dabarunta, ta ba da 'yan kuɗaɗenta a zubar mata. Yanzu haka ake haɗa kai tsakanin samarin banza da 'yan mata na banza. Wani ma sai an hau mota an je wani birni, an je wani gari, sai a ce a'a, ya akwai wani ƙwararren nursing, akwai wani ƙwararren nurse, nan da nan zai zubar da ciki. Wannan ba fa muna magana matan aure ba, a 'yan mata ma wanda suka je suka yi lalata, ko 'yan jami'a ko 'yan kwaleji ko 'yan matan cikin gari ko 'yan matan saide-saide, 'yan talla da siye da sayarwa, ko 'yan matan fati, duk ana gayyan fati sai an je da ki. 'Yan matan da suke zuwa gidajen maza, taron maza, ko 'yan fim, ko 'yan wane ne, 'yan gasu nan dai kala-kala, wanda za a je a yi barna. Kuma tunda akwai zamani ya zo da ƙwayar da za a sha ko na abu, sai a je a shekar da shi. Allah shirya da wannan al'umma. Na gaya muku malamai sun faɗa, ana ɗaukansa a matsayin kisan kai ne. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ku daina kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Ni wallahi, ni gaskiya wannan halin da ake ciki, su momi ma gashi nan bana iya biyan kuɗin makarantarsu, ga baban wani ma ban iya biyan kuɗin makarantarsa ba, ga wani yana kaza, kawai aje a zubar da cikin nan. Inda ka san haka ne, ai da sai ka hana a ɗauka cikin. Amma tun da ya riga ya samu, aje ka sa baiwar Allah ta taɓarin jini saboda jin tsoron kuɗin makaranta, ita kuma ba ta da wayo, da inda aka kai ta ga halaka sai ta je. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ina dai daɗa wa'azi da kiran maza, ku ji tsoron Allah. Iyaye da kuke aurar da 'ya'yanku, ku san suwa kuke ba wa 'ya'yanku. Kuma lalle ne iyaye ku rinka shiga cikin irin wannan lamari, kuna ba wa yara shawara don kada a zo a ta shirme a tarshe hankali. Akwai wadda wai in ta ɗauki cikin a shekarunta na farko farkon aure, wai sai ta ce, wu yanzu ni yau duka ma shekaru na nawa, yau auren ma yaushe na yi ta, zan zo har in zo in fara tara 'ya'ya, ni kan ba zan iya ba. Sai ta je a zubar da cikin. Wai ita 'yar ƙarama ce, wai tana da 'yan ƙananan shekaru, don haka ba za ta yadda ta je ta tara 'ya'ya ba, za ta je ta zubar da su. Wallahi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ina isan muku da saƙon Allah ne gare ku, ya ku iyaye na mata. Kuma na gaya miki tun ba yau ba a karatun nan, ɗan nan naki shine jarinki, ɗanki rufin asirinki bayan Allah, ɗiyarki rufin asirinki bayan Allah. Wannan goyon, wannan shayarwan, wannan renon, wannan mai rarrafen da kike gani, wataƙila shi zai rufa miki asiri nan gaba, ba ma ke kaɗai ba, ya rufa wa wasu ma asiri. In kika je kika kashe shi, kika kore shi, ko kika shekar da shi, kika zubar da shi, kya zo ki wayi gari kin yi wa kanki asara, kin yi wa wasu asara. Ko barin su kika yi rayuwa aure wata ya taimake ta, ai an samu lada. To akwai kuma cikin da ya kamata a zubar da shi, shine wanda zan rufe bayani a kai. Malamai sun yi magana, duk abin da ya gindaya akwai larura a ciki, to wannan ya halatta. Ƙofar ba an rufe ta ba ne kirif. Akwai matan da ya halatta su zubar da cikin. Akwai matar da mijin da kansa ma ya halatta ya kai ta ya je a zubar da ciki, amma ba a zubar da ciki sai da shawarar likita sananne mai ilimi akan wannan fannin, ta yadda idan ya duba ya ga wannan zubar da cikin ba zai iya sangartar da rayuwar uwar ba, to wannan sai a je a yi. Su wane ne ya halatta su zubar da ciki? Matar da bata da lafiya, Ghair musta'idda sihhiyan, wanda ba ta da lafiya, likita ya ba da assurance, ya ba da tabbaci cewa matuƙar cikin nan ya girma a jikin wanci, to zai iya sanadin rayuwarta. To a nan gurin ba a mai da hankali akan ɗan da yake gaibu ne, Allahu alamu zai zo ko bai zai zo ba, a batta ta je ta yi tare nan abin da zai halakar da ita. Maza maza wannan babu laifi a je a mata aiki a asibitin da ya dace, a je a zubar da wannan cikin. Me dalili? Saboda likita ya ba da tabbacin cewa barin cikin nan a jikinta zai iya salwantar da rayuwarta. Amma ina jin ciki a jikin mace ai ba zai iya salwantar da rayuwar miji ba ko? To tunda kai dai ba kai ne zaka mutu ba, kuma ba cewa aka in ta haihu zaka mutu ba, kuma ita ma ba mutuwa za ta yi ba, sai a batta ta haifi ɗanta, Allah sa masa albarka. Wallahi ina shaida muku, ni wannan abun yana damuna ƙwarai da gaske. Akwai fa kes ɗin da aka kawo mini, abin yayi tsamari yayi tsamari, matan nan ta je ta dawo, ta ce mai gidan nan fa ya ce fa in dai wallahi na kuskura na haihu to ba zai ɗauke ba zai da ya ce a bakacin aurenta. Na ce ki je ki ce a'a, ai ba a titi na samo shi ba, ɗana ka ne, ki je ki lallaɓe shi, taimun waya in ba ta shawara. Aka yi ta fafatawa, daga ƙarshe sai ce to na rantse miki da Allah in kika kuskura kika haifi ɗan nan, to wallahi tallahi ba zan ba da kuɗin ragon suna ba, ba zan ɗauki nauyin yaron ba. Na ce ba komai, ki ce Allah zai yi. Na ce ki je idan kin haihu ki mun magana, ni zan ba da kuɗin ragon sunan, kuma ni zan ba da kuɗin jaririn da komai da komai. Wallahi sai da ta kai ga na gaya mata haka. Na ce amma ki je ki gaya masa ya sani, ki ce malam ya ce a gaya maka ba komai, ka banna na haihu lami lafiya, idan an haihu a kira shi a masa magana da rai da lafiya, ko ban yi ba a je masallaci na insha Allah za a iya yi, ko na mutu bi idnillahi ta'ala. Yanzu haka akan haka muke tare da matan nan. Yace to ya gode yana jira. Eh, yanzu haka ai akwai ragon suna na dole a kaina, yana nan a gadon bayana ina yawo da shi, ban san ya za a yi ba. To abin ya kai ga na tausaya mata wallahi. To idan ban yi haka ba cewa ta yi to malam in dai haka ne sai dai a je a zubar da shi. Na ce a kara zubar da shi dan Allah. Ta ce a shirye take a je a shekar da shi. Na ce a'a, a yi haƙuri. To kin ga amfanin wannan kuma na sha gaya miki, ban sani ba ko kina gane karatuna. Ku daina zaman gidan miji haka zaman kashe wando ba kwa sana'a, ku nemi sana'a. Akwai wulaƙancin da namiji zai zo ya miki, wallahi in baki da sana'a sai ki tozarta. Yanzu idan wannan kina da sana'ar ki mai ƙarfi, me za ki ce? Ko damuwa za ki ce ba komai, ragon mai nawa ne? Ba 200,000 ba ne ko 300 za a saye shi. Me a ci? Da an kawo atamfofi da kayayyakin mata da na siya na siyar, da na watsa kaya online ana gani, guda nawa ma zan sayar in ci wannan ribar. Ki buɗe account ɗinki ki rinka tara kuɗinki, ba komai, Allah sa albarka. Yau ku daman mata yau kuka fara ɗaukar nauyi, wani mai gidan ma ina ce gaba ɗaya ku kuke ɗaukar nauyinsa. Kaya kawai ya zo ya zauna a gida, ba cin safe ba na rana ba na dare, yana jira kullum sai dai zo, ina abinci na, ina abinci na, kuma ba bai kawo a karki ƙarya ke kuma da kayan sallah. Haba kar ku, haba kar kuma ku yi sharri. Yanzu akwai matan da suke wa mazajen su kayan sallah, amma dai wannan kayan sallah na soyayya ne ko ba na soyayya ba ne? Tsabar talauci ne masa yawa. Ta Allah ya yi ta wannan ya zama su bulutu kenan wannan. Ta to kin ga wannan mata ai zama bai kama ku ba, zama bai kama ku ba in dai har da kayan sallah. Kai, amma ni wannan karatu ko ya kamata na faɗe shi kuwa. Wannan ai tonan asirin maza ne wallahi. Matarka ce yau ka gaza a gida har kayan sallah sai ka zo ka miƙe kafa ita za ta maka? Lalle mazan nan lalacewansu kuma ya kai. To kar fa a dawo kuma takardar auren ma ta dawo hannunku kuma. Kar a dawo kuma ku ne za ku rinka sakin namiji.
Ina ruwan wata mace ta ce tashi ka tafi na sake ka. Ina ruwan mijin hajiya ta ce kenan. To Allah shiryar. To wannan tana da larura. Matar da take likitoci sun ja mata kunne kar ta bari ta ɗauki ciki a wannan yanayi da take ciki sai bayan shekara kaza, saboda yanayin jikinta da wani ciwo da yake jikinta, barin ɗaukan cikin zai iya jawowa matsala. To ita ma wannan ya halatta ta zubar da cikin. Ina fata ana fahimta. Ya halatta a zubar da shi, amma a bi hanyar da likitoci suka ba da shawara, ba tare da ya sangartar ko ya salwantar da ainihin wato rayuwarta ba. Yanzu ina magana ne akan zubar da ciki, ba ina magana akan tsarin iyali ba. Yawwa, shi wannan tsarin iyali dama mun yi magana akan akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba a karatunmu na baya. To yanzu abin da zan rufe a kansa shine wani abin da ake ce da shi alwiham. Me sunan shi? Alwiham. Abin da ake nufi da alwiham ko kuma alwahamu, wawun da ha'un da mimun, an gane ko? Shine irin tsananin kwaɗayi da sha'awar cin wani abu na ci da mace mai ciki take da shi, sunansa alwiham. Wasu mata da zarar ta ɗauki ciki to alwiham yana kama ta. Me alwiham? Bala'in masifar kwaɗayin tsiya, kwaɗayi da kuma ƙyamar wani abu ko da abun mai kyau ne. Wannan shine alwiham. Ban sani ba, da yake ku mata ne, shin haka ne duk wata mace in ta ɗauki ciki irin kwaɗayi ɗin nan yana kama ta? Dukanku? Yanzu duk kwaɗayiyu ne ku kenan? Ba duka ba ko? To ƙyama fa, shin duk wata mace idan ta ɗauki ciki ana waye gari tana ƙyamar wani abu daga cikin abubuwa? Duka ne? Tambaya ta uku, tunda ba kowa ba ne, za mu iya cewa akwai macen da in ta ɗauki ciki ba ta jin kwaɗayin komai, normal take, sannan kuma ba ta ƙyamar komai, ba ta jin damuwar sansana komai, 100% komai lafiya lafiya. Ta za mu ce za mu gaya wa maza su rinka kai mata gurin likitoci a rinka musu test kafin a aure su gaskiya. Dan irin waɗannan gaskiya ai sun fi daɗin sha'ani ai. To za mu yi magana akan tsabar kwaɗayin mace idan ta ɗauki ciki, shine alwiham ko alwahamu, da ha ba da ha ba. Malaman fiƙihu suna bayani, suna cewa wani yanayi ne da yake fadawa kan mace a farkon ɗaukan cikinta. A alamu mace ta ɗauki ciki kuma alamun tana da alwiham, ko da bata san ta ɗauki ciki ba, kawai a ranta kawai sai ta ji ba ta son ƙanshin turare kaza. Duk wance ana zaman lafiya, kawai sai ta ji in wani turare ya gindaya sai ta ji kamar za ta mutu, numfashinta kamar zai ɗauke. To sai a koma ya hamdala, ce alhamdulillah abun ya samu. Ki duba ƙanshin turare, ki duba daɗin ƙanshi. Amma mace alwiham, mai alwiham, wallahi idan mijinta ya sa turare sai dai ta sa tsumma ta rufe, ta ce ɗan lakata. Akwai matar da ta ce wa mijinta, dan Allah na haɗa ka da Allah, in za ka sa turare ka bari yaro ya bi ka waje, in ka shiga mota ya bi ka da turaren a leda shi ma. In ka shiga mota ka zauna sai ka fesa, sai a kulle turaren a da shi, kakka samun turaren na a nan gidan.
Saboda in ta ji ƙanshin wannan turaren ta rinka amai, ta rinka shiga damuwa. Akwai matar da fa sai ta sa face mask, face mask ɗin ma sai an hada da tsumma an tamke hancin. Me yasa? Saboda mijinta yana sa wani turare da ba ta son sa. Me ya jawo? Saboda ciki ne da ta ɗauka sabo, kuma galiban irin ciki in yana farko farko ne, to sai ka ji mata ba ta son wannan. Wata kuma ba akan turare yake zuwa mata ba, alwiham ɗinta akan abinci ne. Da normal tana iya cin kowane irin abinci, ba wani damuwa. Amma wata rana kawai ana kawo miyar kuɓewa ɗanya, sai aka ga ta naɗe zaninta ta tashi ta bar wurin. Me ya faru? Ta ce, a ba zan iya zama ba, ma iya haɗa guri ɗaya da miyar kuɓewa. Ha, hauka ce ta same ki, aljanu? Haka kawai alwahamu ne ya kama ta, sabon ciki ne ta samu, kuma cikin ya zo mata da me? Kyamar miyar kuɓewa. Wata kuma a duniya cikin sai ya zo mata da kwaɗayin bala'i. Goro, dama ba ta cin goro. A duniya za ta ce mijinta, dan Allah na haɗa ka da Allah, abin da za ka min ka burge ni, dan Allah in za ka dawo ka siyo min goro. In ka ji mace tana aiken miji a siyo mata goro, ba tsohuwa ba, ba komai ba, to a fara tana da kayan bebi kawai, ta hau hanya. Allah ya sani idan ina karanta waɗannan abubuwan ina tausayawa mata. Allah ya san wahalar da mace take sha kurin in ta ɗauki ciki, kuma abin kowa fa da irin nata ɓangaren. Wata kuma a duniya idan ta ɗauki juna biyu ba abin da take sha'awa irin wari. In aka yi saki tusa ƙuhut sai ta rinka hamdala, wari take so ta ji. Kwata in an buɗe kwata ana yasar kwata, murna, tana jin daɗi. Wallahi wata mata ta taɓa gaya min wasu shekaru a baya, da yake ni namiji ne ba mace ba ne, labari dai ake gaya mini, amma dai na karanta a littafi yana samun mata. Ta ce ai malam akwai matar da idan ta yi ciki zuwa take ta buɗe shaddar gidansu, shadda ta gargajiya tsuguna ka jefa, mai ɗumin nan, mai abubuwa, sai ta buɗe ta kafa kanta, wannan gumus ɗin ya rinka dukanta, to ta gama gamsuwa kenan. Wannan ciki, wannan ciki, ba zan ce Allah raba mu da shi ba, amma ya zo da matsala. Cikin da yake sha'awar warin kashi, kai wannan ciki bai kyauta ba. Daga cikin ma'ana alwiham, akwai matar da in ta ɗauki juna biyu ba ta jin wari, ba ta jin ƙanshi. Yawwa, gashi nan masu shi sun fara amsawa. Ba ta jin wari, kuma ba ciwon hanci ba. Inda za a kai ta wajen likita, wallahi ba abin likita zai ce lafiyar ta kalau, ba abin da ya same ta. Amma duk turaren da za a fesa sai ta ce yau ai baka sa turare ba, shi ko yana jin ya mai yawa. Kuma duk wari, yaro ya ɗirke ma uban kashi ɗaki yana wari, sai ki lafiya lau, ita bata ma ji ba. Kai, jarirai suna sha'aninsu. Duk jaririn da ya tashi bai bi uwarsa ba ya shiga uku. Haka za a zo a haife shi cikin wahala, ba a jin wari, ba a jin ƙanshi, ana ta zaman haƙuri. Allah ya taimake mu, ni dai a iya bincike na ma ban ji kuma cikin da shi kuma yana sa a yi sata ba. Eh to ai kun san abin tashi tashi ne, kada a ce akwai cikin da shi kuma sai ya sata ta rinka ɗauke ɗauke. A ce to ai mata uzuri, wallahi juna biyu ne da ita, cikin ne ya zo da haka na ɗauke ɗauke. Ko akwai ɓarayi? Babu ko? To Allah kiyaye mu. Sai dai akwai mai kwaɗayin tsire kam. Wata kuma a duniya inda ta ɗauki juna biyu, abinda mai gidanta zai ya burge ta, in dai magariban nan ta yi, Allah Allah take magariba ta yi tsire. Wata fa abin ya kai ga sai an ɗauke ta ma ta ɗan fita ta bi ta gaban tukuba ta yi halai haka, ta ji ƙanshin ya ɗan buga ta. Kai wannan ciki Ya zo da matsala, sai haƙuri. Shi yasa yana da kyau wani lokacin ma mace ta rinka yin tukuba tsire a gidanta kawai saboda ɓacin rana. Ƙwarai da gaske, Allah dai ba da kuɗi a ci a more a shakata. Wata tsami ta fi sha'awa, hawamit, duk abu mai tsami, sai ki ga bala'in lemon tsami fa shi za ta ɗauka ta ta tsotsa, ta ta tsotsa, shi take so. Alwiham ne. Wata kuma shegen cin barkwano, barkwano ta cinye barkwanon mai gidan nan gaba ɗaya. Me ya faru? Wallahi juna biyu ta samu. A daka a saka da citta, duk abin da za a ci sai an zuba barkwano. Na'am, an ci dan wake an sa barkono, wannan ba laifi. Miyar kuka an yi ta, mu al'adar mun ne mutum zai ci miyar kuka ba sai ya sa barkono ba, an riga an mata barkonanta a ciki. Amma ita bayan an kawo miyar kukan nan sai ta ɗebo ledarta ta barkono ta bunkuɗa. Wata fa sai an ga barkonon ƙararrafa a jikin loman tuwon. Kuma wallahi abin mamaki, haka za ta ɗora a harshenta lafiya lau. Ya je barkonon sai ta faɗa da jaririn, an san yadda za a daidaita. Ba ta jin barkono. Wata fa in abin ya kai ga abin har 'ya'yan barkonon take ci, ɗanyen barkono takan iya sa shi a baki tana taune shi. Wannan wani irin abu ne wannan? To haka yake faruwa. To Allah ya taimaki maza, cikin kuma bai fiye zuwa da kwaɗayin magi ba, dan gaskiya inda kika zo da matsalar magi kam wani zai ce ki je gida sai kin gama jinyan nan kya dawo. Yanda magi ya tsada yanzu, a ce za ki zuba magi guda 10 a miya ba a ji ba, sai kin zuba 30 ko 40, ai za ki kassara miji. Wannan shine ake ce da shi alwiham ko alwahamu. To abu na ƙarshe, akwai wanda kuma ya kai ga namiji, sansanin namiji ma ba sa so su ji gittawar namiji kawai. Wannan namiji ne, ta ji sansaninsa ko turarensa ko yanayinsa, gaba ɗaya hankalinta tashi yake. Kin san akwai matar da in dai cikin farko, watannin farko ne, gaba ɗaya har hada kayanta take ta tattara ta bar ma ɗakin miji gaba ɗaya. Duk yana cikin alwahamu ɗin. To shi yasa ya kamata maza su karanta irin waɗannan yanayi da mata ke iya shiga. Wani lokacin za ki ga mutum ya zo mana da kes, ni ba zan yadda ba, ni mai na mata, ni ba ƙazami ba, ni ba zaginta nake ba, ni mai sai ta rinka ƙaurace mun, tana guduna, ni ban san irin wannan wulaƙancin ba, ta rena ni, ta wulaƙanta ni, ta ƙaurace min, ta mun kaza. Ke me ya miki? Wallahi ba abin da ya mun malam. Ba kya son auren ne? A'a, ina son aure na. To me yasa zaki ƙaurace mai? Ni dai wallahi ni ban sani ba, haka kawai. To wanda bai karanta ba, ko malamin da bai san irin waɗannan larurori na mata ba, ka binciki matan nan ko tana da juna biyu ne. Dan samun ciki juna biyu yakan sa mace ta ƙaurace wa mijinta, ta guje masa a shimfiɗa. To namijin da bai fahimci wannan ba sai ya kashe aurensa. Kuma duk yanda za a yi da ita, duk aya, duk hadisin da za a jawo mata, idan an koma gida fa ruwa za ta koma, ba za ta iya ba ne, yanayin ne bai zai bata ba, ba ta so a lokacin za ta ji ba ta so. To kin ga ilimi yana da daɗi. Idan uwa ta karanta wannan za ta karantar da yarta. To a nan gurin abin da malamai suke cewa larura ce alwiham ga iyaye mata ko alwaham. A sani larura ne ke samun mata, yana taɓa harshen su, zauƙin su da ɗanɗano, yana iya taɓa sha'awar su ma, wata gaba ɗaya ma sha'awar take ɗaukewa ɗif, tana samun juna biyu sha'awar mata ɗauki. Wata kasala, kullum tana kwance, sai ta faɗa da miji, ki bani shayi, na ce ina zuwa dai, kuma tana zaune fa, ya je ya dawo bata tashi ba, dan Allah dan tsaya sai na huta. Ha, kina kwance kuma ki ce sai kin huta? Duk namijin da ya ga matarsa ta fara masa wannan abun, ya haɗa kayansa ya fita kawai, ya je nemi mai shayi a ƙofar gida ya saya, ko ku ka je ka shiga kicin ɗin ka ɗora kayanka. Larura ce ta gindaya mata. To wanda bai karanta ba sai ya je ta faɗa da matarsa, aikin banza, Na auro kasalalliyar yarinya, duka duka aurenmu gaba ɗaya fa bai fi wata 3 ba. Na zo ina bata umarni bata bi, in na ce ta abu ita kullum malalaciya, tana kwance kullum akan kujera, kullum ita bacci. Akwai wadda kuma larurar cikin bacci yake sa ta kullum bacci. Ni wallahi na gaji, ni wallahi ba zan iya zama da ita ba, wannan ai asara ne, kullum gyangyaɗi, kullum bacci, kullum kaza. To idan baki auri mijin da ya karanta wannan ya san larurorin nan ba, auren zai ta mutuwa. Sai ya sallame ki, a je a ga a gida ma haka kike. Me ya jawo mata baiwar Allah? Ba wai tsabar ra'ayinta ne ba, a'a, larura ce ta ciki da ya kama ta, wannan alwahamu din shi yasa take wannan. Akwai waɗanda suke kyamar kusantar namiji kwata-kwata, kada ma namiji ya zo kusa da ita kwata-kwata, kamar yadda take kyamar wani abinci. Wallahi ko wani abinci kake ci kai, akwai fa wanda fa idan masifar ta zo mata, kin ga tsire ne, ku dai mata kafin a raba ku da tsire sai dai kabari ko. To akwai wanda cikinta wallahi baya son tsire, kana buɗe takardar tsire zaka ga put ta tashi ta fita, tana can tana ɗaki ta rufe, kar ma wai ƙanshin ya shigo mata. Shi a wannan lokacin tsiren ɗoyinsa take ji, ɗoyi. Akwai wanda in ta sha shayi sai ta yi amai. Me take sha? Sai dai ta sha ruwan Lipton mai ɗumi. Me take so? Sai dai ta sha kunu. Wani ciwo ne? A'a, ba wani abu, yanayin ne canja mata. Akwai wanda kuma ɗabi'ar ta gaba ɗaya canjawa take yi. Ko farin ciki a ga tana dariya da walwala ta daina yi. Da tana da 'yan wasanni, tana da a zauna a hira da ita, a yi kaza, a yi kaza, yara a yi abubuwa, amma tun da ta ɗauki cikin nan, yanda kika san wato wani mugun albishir aka mata na mutuwa, a kasa gane kanta. Yaran gida daman dole su kan su yi haƙuri. Daman yaro da ya ga ran uwarsa a ɓace, in ya gangara ya tafi, to ya tafi gara taya, sai abin da Allah. In kin ga ya dawo to kicin zai tafi kawai, ya san bala'i za a masa a gida. Mai gidan da ya gane kuma da ya dawo sai ya tafi ɗakinsa, ya yi kwanciyarsa, ya je ta karatun Ƙur'ani ko wani abu, ya ƙyale ki, ki je ki ta nunkuburcin ki ke kadai. Wanda i fahimta kuma sai ya zo ya rarrashe ki. To duka wannan abubuwan gaskiya ku ɗin mata ya kamata ku je makaranta ku karanta, ku san irin haka tana iya faruwa gare ku. Sannan mazan kuma ya kamata su gane lalle su yi haƙuri. Namiji ya kamata ya zama mai husnu hasanu tasarruf, mai kyakkyawan tasarrufi, ya zamanto hayyinan layyinan, mai sauƙi mai taushi, yana lura da yanayin matarsa da canjawan ɗabi'anta, ya rinka lura da me matarsa take so ya mata, me matarsa ba ta so ya guje masa. Kada a ɗora mata wahala. Akwai likitocin da suke faɗa, akwai matan da ake ba su bed rest, wani hutu, ko wanke-wanke ba a yadda ta yi ba in ta ɗau ciki. Kin ga a nan gurin mu gaya wa kanmu gaskiya, shi kuma yana da amfani. Allah ya taimake ki ki auri miji mai wayewa. Wani ba likita ya ba da bed rest ba, kowaye wallahi sai kin masa wanki da guga, kuma sai kin tuka tuwo. To akwai mai cikin da in ta ɗauki ciki duk wani aikin wahala an hana ta. Akwai matar da na ci karo da ita, likita ya ce ko butar ruwa kar ta ɗauka, komai a yi mata, a jira sai an yi wata kaza, kuma tana saba ka'idar cikin ya zube. Yanzu babu buƙatar maza su karanta wannan su san wannan. To yaya miji zai zo ya ta faɗa da matarsa wani lokacin, ai malalaciya ne, ba ta son aiki, ni wallahi na kasa gane mata, tunda aka yi kaza tana ta min kaza, tana ta min kaza, da tun farko da na aure ta komai tana yi, lokacin tana so na, yanzu duka duka auren mu wata 3 zuwa wata 4 ta fara mun rashin mutunci, in nace ta yi ba ta yi, kullum na dawo in samu tana bacci, in na tafi tana bacci, in na dawo tana bacci, ta ɗora abinci ta bacci ya ɗauke ta a kicin, ta bari ya ƙone, wallahi ba zan yadda ba, ki tafi gidan ubanki. Bai gane ba. Kin san me ya faru? Wannan wata na hudun ne Allah ya ba da rabon juna biyu, kuma juna biyun ya zo mata da matsala.
To wanda Allah ya jarrabe ta, likita ya bata hutun aiki, kuma tana gidan talaka, ya za ta yi? Ku yi haƙuri. Da yawa shi yasa kuke ga wasu matan suna mutuwa ta dalilin ciki, su mutu su kashe ɗan da ke cikin cikinsu. Wata kuma za ki ga kullum bari, a aljanu ne, a kaza, a ba a je gurin likita ne ya duba yaya yanayin jikinta yake ba in ta ɗauki ciki. Akwai wanda in ta ɗauki ciki kwata-kwata fa likita ne yake faɗan me za ta yi, me kar ta yi. A hana ta cin kaza, a hana ta shan kaza, a hana ta ɗaukan wani nauyi ko wani dogon sunkuyo ko wani tafiya mai tsawo. Wallahi wata mata cewa ta yi unguwa kawai ta je, irin keke NAPEP ɗin nan da take hawa, an sauke ta, da ta hau sai ya lalace, sai aka sauke ta, za ta taka ta je gida. Ɗan takawan nan daga nan zuwa gida sai jini ya balle mata. Ana zuwa asibiti, ai sabon cikinta ne da take da shi ya zube. Kin san me ya zubar da shi? Girgizan wannan mashin na keke napep da kuma taku da ta takawa. Saboda wasu matan ba sa iya tafiyan kafa, yanayin jikin ne. Wahalar da ɗa namiji zai yi, mace ba lallai ta iya yi ba. Ba sakalta ku nake yi ba, amma ina magana ne akan ɗabi'ar ku. Kuma wannan ya kamata namiji ya gane matarsa shi wace ɗabi'a ce da ita. Idan Allah ya jarrabe ka da macen da in ta samu juna biyu tana da kwaɗayi, sai ka shirya ka tanadi kayan kuɗin siyan kayan kwaɗayi. In ka ji mace ka yi tafiya, wai ka yi tafiya za ka dawo daga ƙasar waje, wai sai ka ji mace ta ce don Allah ka taho min da yalo. A'udhu billahi minash shaitani. Ya tafi ƙasar waje hajiya zai dawo, wai ita yalo take so a taho mata da shi. In ka ga mace ka yi doguwar tafiya, ka zo dawowa tana ce maka dan Allah duk inda ka ga alawar madara ka siyo mata, an shiga wani yanayi. Wata kuma ba kunya ba tsoron Allah, cewa za ta yi idan ka zo dawowa ina irin ayan nan ta yara, ita shi take so a siyo mata. Wata ce a soyayyar gyaɗa take so, wata gujiya, wata kuma ta sa ka aiki ba damana ba ba komai ba, ta ce maka ba abin da take sha'awa a duniya irin dafaffiyar gujiya. Ya za ka yi? Babu. Dan Allah in ka zo za ka taho ka siyo min alawan nan ta yara, ina irin yar alawar tsotson nan ta yara, alawar tsinke fa, ka ga mutum tsofai tsofai da shi, mace mai ciki wai tana shan alawar tsinke, cikin ne ya zo da haka. Maza duka wannan ya kamata ku gane abinda malamai suke ba da shawara. Ke kuma wannan abin da aka faɗa ba shagwaba ki aka yi ba, shikenan ki zo ki ce ai dama an yi wa'azi, in dai ciki ya samu akwai yan matsaloli a bar mace ta yi abin da daga dama. Ke kuma sai ki dage ki ƙoƙari, kar ki zo ki sangarce wannan yanayin ya kashe miki aure. Kuma ki haƙuri da mijinki bai fahimce ki ba ne. Kuma ina kira ga maza a ƙarshe, ku yi haƙuri da matanku, haka ku kuma matan ku ɗan ƙara ƙoƙari. Yanzu a cikinku wannan bayanin da ne akwai wacce ta san 100% tana da irin wannan ɗabi'ar. To kuma mijinki bai fahimce ki ba, sai ki shirya wa wannan yanayin. In kayan kwaɗayi ne, ɗan tanadi yan kuɗaɗenki da za ki rinƙa saya, ko ya kawo ko bai kawo ba. Idan cikinki yana sa ki kasala, nemi 'yar aiki ko da wani abu ki rinƙa bata ta taimaka miki da 'yan wanke-wanke da ayyuka. Kai kuma namiji, idan matarka tana da wannan larurar kuma likita ya bata hutu, to kar ka zo ka ɗora mata aikin da ba za ta iya ba, don a wannan yanayin ta shiga larura. In ka ɗora mata ka zalunce ta, sai ka taimake ta. Akwai wanda ko wanke-wanke ɗin ta yi, wallahi zaman wanke-wanken nan za a samu matsala. Tana gama zaman nan ta miƙe da jini za ta tashi. Haka jikin yake. To ko maza ku yi haƙuri da su, ko kuma mata ku ɗan kimtsa, ku ɗan daɗa motsawa, in dai ba zai taɓa rayuwarku ko salwantar rai ko na abu, to ke ma sai ki ƙoƙari. Idan mijinki ɗakin ku ɗaya kuma kin gamu da wannan matsala ta alwiham, ba kya son turare, ki nemi izinin su ki ce mai gida, dan Allah zan ɗan mai da kayana ɗaki na can gurin, lokaci lokaci na rinƙa zuwa.
Ko duk da zai wanka, zai gyaran jikinsa, fito mai da turarensa ki ajiye masa, kayan sawansa ki ajiye masa, ke kuma sai ki koma ɗakin ki. Ya gama wankansa, ya shafe shafen man, sai fesa turarensa. In zai fita, sai ki zo bakin ƙofa, kin dan saka dan face mask ɗinki, dan kar ya ce kyamarsa kike, kina masa bye bye, kina Allah kiyaye hanya, nesa nesa, saboda idan ta ji ƙanshin turaren, yini za ta yi tana amai. To me amfanin haka? Amma wani lokacin in ta warke, sai ta ɗau seti, sai ta gyara. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu ikon kulawa da iyalanmu da matanmu. Kuma muna fatan Ubangiji tabaraka ta'ala, waɗannan 'yan wahalhalu da kuke ta yi ta dalilin waɗannan 'ya'ya, Allah sa 'ya'yan nan su muku biyayya. Kuma Allah sa mijinki ya je makaranta, ya gane irin waɗannan larurori da irin waɗannan matsaloli, ya kula da ke don ya sauƙaƙa miki yayin da kika faɗa cikin wannan masifa ko cikin wannan jarrabawa. Fatanmu Allah sa mu dace. Tambaya ta ƙarshe da zan yi: namiji yana iya gamuwa da aulham? Akwai namijin da idan matarsa ta samu juna biyu, shi ma sai ya gamu da kwaɗayi? A'a, kamar yaya? Ko ya zo yana kyamar wani abu? Namiji baya yi. Yawwa, kar wata ta mana ƙarya a gurin nan, namiji baya yi. Ban ji ba. Ban A'a, ba shi nake nufi ba. Wai ma'ana idan matarsa ta ɗauki juna biyu, irin larurar da yake gindaya wa ya mace, shi ma yana iya matsa masa? Ya ji baya son turare, ya ji baya son miyar kuka, ya ji baya son kaza, shi ya lafiya lafiya. To wannan yake nuna mana hadisin da manzo Allah yake cewa wani ya zo yana tambaya wa ya fi kamata in yi kyautata biyayya gare shi da zamantakewa, sai manzo Allah ce uwarka, mahaifiyarka. Uwa, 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 uwa. A kula da iyaye mata. Uwar mutum tana da nauyi a tattare da shi, uwar mutum tana da daraja a tattare da shi. Mu ma mazan ku kula da mu, kar wani ya wasa da ubansa, in ba ka ba zai gane kuransa ranar ɗinkin sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.